Shin raɗe-raɗin da ake yi akan juyin mulki a ƙasar Najeriya gaskiya ne? A ranar 18 ga watan Oktoba na shekara ta 2025, hukumar sirri ta DIA ta samu nasarar kama sojoji guda 16, a inda aka bayyana a wata majiyar guda 20 ne, wanda aka kama su da zargin cewa sun zauna suna tattaunawa a sirrince a yadda za su gudanar da juyin mulki a ƙasar Najeriya. Sun yi niyyar gabatar da wannan shiri ne a ranar 1 ga watan Oktobar shekara ta 2025, a inda wasu 'yan ƙasa Najeriya suke zargin wannan yana da alaƙa da rashin fareti da ba a yi ba a ranar 1 ga watan Oktoba, wanda ya zama na al'ada ana yin shi ne a duk ranar zagayowar samun 'yancin ƙasa Najeriya. Ana tsaka da haka ne sai kuma gashi shugaba Bola Ahmad Tinubu ya sauya manya-manya daga cikin hafsoshin sojojin ƙasar Najeriya, wanda mutane suna ganin cewa wannan yana da alaƙa da raɗe-raɗi da ake yi akan juyin mulki. To jama'a, a cikin waɗannan menene ra'ayinku? Ku sanar da mu a comment section.